أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, Allah ta'ala ya sa haka. Za mu ci gaba da basi da muke yi akan yaya za mu gina family ingantacce wanda zai tafi akan karantarwan Alƙur'ani, karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wa ali, karantarwar a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Muna magana akan mutanen da suka haramta mutum ya aura. Mun yi magana akan na farko, su ne wanda suke na nasaba. Mun yi magana akan na biyu, su ne wanda suke ta hanyar shayarwa. Yanzu muna magana ne akan waɗanda suke koma bayan su, ba na nasaba ba, ba na shayarwa ba, wato wanda suke ta hanyar sababi. Sababi ne ya haramta a aure su. Shi ma a ciki mun yi magana akan mamar matan mutum, wato surukarsa, ba zai aure ta ba, haramun ne. Hakanan idan ta zo da ya wadda ake ce mata abola, to idan ya zama ya sadu da mahaifiyar, to ba zai auri yarta ba. Amma idan ya zama bai kusanci mahaifiyarta ba, ya halatta ya auri yarta, wato ya ce baya yi da mahaifiyar. Shine abin da ake nufi, ba wai ya haɗa su guri ɗaya ba, ya ce yanzu ya fasa da mahaifiyar da yar zai zauna. Shine Alkur'ani ke cewa Bismillahir rahmanir rahim, wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. Mun gama da wannan a karatun da ya gabata. Sai aka ce to wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Sai halail abna'ikum, wato mataye, halail ma'ana azaujat, matayen ‘ya'yanku waɗanda suke na tsatsanku. Mutum yana da ɗa, ɗan shi ya auri mace, to wannan macen da ɗansa ya aura yanzu ita haramun ce ga mahaifinsa. Wannan ‘ya da ɗansa ya auro haramun ne mahaifinsa ya aure ta. Don haka sunanta mai aurensa sunanta ‘ya. Don haka halailu abna'ikum allazina min aslabikum haramun ne mahaifanku su aura. Don haka kenan kai mahaifi idan ɗanka ya auro mace, to wannan macen da ya auro ya ce a gurinka, haramun ne ka aure ta. Ina fata an gane. Wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, wannan kenan. Sannan wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf, ko ku haɗa tsakanin ƴan uwa guda biyu, ya da ƙanwa, ku haɗa su guri ɗaya su yi kishi suna aure tare, shi ma bai halatta ba. Illa ma qad salafa, sai abin da ya wuce cewa a can baya an yi wannan, amma a yanzu a shari'ar musulunci bai halatta ba. Shin mutum zai iya auren ya da ƙanwa? Eh, zai iya auren ya da ƙanwa, amma ba a zamani ɗaya ba, ba a lokaci ɗaya ba. Sai dai ya zama ya auri yar misali, sai ta rasu ko suka rabu, sai ya auri ƙanwa. Amma ya haɗa su lokaci ɗaya su kishi a tare, shi ma a shari'ar musulunci bai halatta ba. Ina fata an gane. To wannan kaga duk sun haramta a yi haka ta hanyar mene? Nasaba. Afuwan, ta hanyar sababi, ba ta hanyar nasaba ba. Ina fata an gane. Da haka wa halailu abnaikum allazina min aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf, inna Allaha kana ghafurar rahima. To wayannan su ne majmu'a gabaki ɗaya wayanda suke haramun ne mutum ya aure su. Ina fatan an fahimta. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin.